Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, 15 ga watan Sha'ban, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda shine daidai da 18 ga watan March shekara ta 2022 miladiya, a wannan gari mai albarka na Gombe, a wannan masallaci na Masjidu Taqwa, ba don komai ba sai don tunatar da junanmu akan abubuwa muhimmai wanda suka shafi addininmu da rayuwarmu baki ɗaya. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mun gaman katar da faɗin abin da yake daidai, ya sa mu amfana ni da ku kuma mu tarayya a cikin lada baki ɗaya. A gurguje, saboda lokaci kusan za a ce ya ƙure, za mu yi magana ne akan gudumowa ko taka rawar da mace ya kamata a ce ta yi a wurin mijinta domin tseratar da shi ko jan hannun shi zuwa ga abin da yake na daidai, saboda samun kyakkyawar makoma da kyakkyawar rabauta ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala cikin hikima da mashi'arsa ya kaddara aure ita ce ɗaya ɗayar hanyar da take halattacciya a cikin inuwa ta addinin Musulunci, da namiji da mace za su zo su zauna zamantakewa wadda take ake fatan a zauna tare, a rayu tare, a samu ƙaruwar zuriya a ban ƙasa, wanda wannan yana da ƙara fitowa fili a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa cewa yana daga cikin ayoyin Allah cewa ya halitta wa maza matayensu daga gare su, sannan kuma ya sanya nutsuwa da kwanciyar hankali da ƙauna da jin ƙai a tsakaninsu. Dukkanin wata rayuwar aure da za a zo a ce an zauna a cikinta babu waɗannan turaku guda uku, to rayuwar aure ana yin ta ne dai kawai ba yanda aka iya, ko don dole, amma ba don ana jin daɗinta ba. Ita kuwa samun nutsuwa da samun kwanciyar hankali tana tabbata ne a cikin rayuwar ɗan adam ta hanya guda ɗaya tak wadda babu ta biyunta: hanyar bin umarni na shari'a, hanyar tabbatar da saƙon da Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawansa a ban ƙasa saboda su. Me Allah yake so ko ya yi umarni da a yi a yi, me Allah ya hana ko ya yi umarni da a bari a bari. Wannan ita kaɗai ce hanyar da ɗan adam zai samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa baki ɗaya. To ashe kenan in mun yadda da cewa wannan ita kaɗai ce hanyar, to sai mu ƙara fahimtar lallai shari'a ta nuna mana muhimmancin haka ɗin a wani ɓangare na daban, ta hanyar ahali ko iyali su yi ƙoƙari su yi riƙo da hannun junansu gurin kaiwa ga nasarar da ake fatan ɗan adam ya cimma ta a rayuwarsa ta duniya, wato kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma: ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Allah yake yi wa muminai umarni da cewa ku tseratar da kawunanku da iyalanku daga wuta. A ƙa'ida Alƙur'ani, in aka yi magana da ya ayyuhal ladina amanu, ana magana ne da ɓangaren maza da ɓangaren mata, sai in dalili ya zo wanda yake tabbatar da cewa da wani ɓangare na daban ake magana. Da haka Allah ya yi umarni ga ɗaiɗaikun muminai cewa su tseratar da kawunansu da na iyalansu daga wuta. Ashe ana magana da namiji a matsayin shi na mai gida, kuma ana magana da mace a matsayinta na matar gida, ana magana da ɗan uwa a matsayin shi na ɗan cikin gida, domin in an ce ina ahalinka, zai nuna ƙanwarsa, zai nuna yayarsa, zai nuna matarsa, zai nuna kaza ɗinsa. Ashe dukkaninmu ya kamata a ce mun haɗa ƙarfi da ƙarfe gurin ƙoƙarin cetar da junanmu zuwa ga samun mummunan makoma ranar gobe kiyama. Gurin tahqiqin wannan, ma'ana gurin tabbatar da haka, ba zai yiwu ba sai ta hanya ta addini, ba zai yiwu ba sai da fahimta ta addini. Shi sa za mu ga tun a tubalin kafa zamantakewa ta aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya ba mu kyakkyawan ma'auni da ya kamata a ce mun dora zaɓen abokan zaman mutum kafin ma a zo a kai ga kulla auren. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ga ɓangaren maza, Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Idan an zo neman auren yarku, saboda maza su ne suke bada auren mace, ba mace ke aurar da kanta ba. To idan an zo neman auren yarku, idan wanda kuka aminta, kuka yadda, kuka tabbatar da kyautatuwar addininsa da kyautatuwar mu'amalarsa da akhlaq ɗin shi, to ku ba shi aure. Kamar yadda a ɓangaren maza ya nuna irin abubuwan da sukan ja hankalin maza a gurin neman aure, na daga kyawun mace ko dukiyarta ko nasabarta, amma a ƙarshe sai ya wasici da ma'abociyar addini, fadfar bi zati din taribat yadak. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi maka zaɓin cewa ka zaɓi mace mai addini domin shine rayuwar za ta yi riba. Ashe babu wata riba a cikin rayuwa ga baki ɗaya idan ta kasance wannan rayuwar babu addini a cikinta. Soyayya da zamantakewa ta aure ba ta tabbata idan ya kasance ke kina wani wadi, mijinki yana wani wadi. Ma'ana sai ka samu mace mai nagarta, masaniyar addini, mai halaye na gari, mai ibada, mai kaza, mai kaza, mai kaza, amma in kika ga mijinta sai kiga abin yayi irin abin nan da Hausawa suke cewa gambiza, kamar ba mijinta ba, saboda ita ta siffantu da wasu abubuwa daban, shi ma ya siffantu da wasu abubuwa daban, kuma ta zara ido tana kallon wannan yanayin, ba ta ƙoƙari ko wani haɓasa na kawo sauyi a ciki, wanda wannan kwata-kwata baya nuna mai haƙiƙanin ƙauna. Ƙauna da ake yi fata ko ake nufi a zamantakewa ta aure ita ce ƙaunan nan da za a so a gudu tare a tsira tare, ƙaunan nan da za a so yadda aka rayu a gidan duniya to a samu kyakkyawan makoma a ranar gobe kiyama, a rayu kuma a wuri guda wanda shine aljanna wadda take madawwamiya. Allah subhanahu wata'ala ya sanya sifar bayi muminai da cewa masu nusar da junansu ne zuwa ga abubuwan da suke na alkhairi. المؤمنون والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله. Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa muminai sashin su majibinta lamarin sashi ne. Saboda me? Saboda suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna, suna tsayar da sallah, suna ba da zakka, suna kuma da'a ga Allah da manzansa. Sai Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah. Ashe duk wanda suka siffantu da wannan kyakkyawar sifa da wannan jerin abubuwan da Allah ya lissafo, to Allah ya musu alkawarin cewa zai musu rahama. Rahaman nan tun a gidan duniya za su tsinci rayuwarsu cikin rahama da jin kai na Ubangiji, sannan kuma ranar gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai musu sakamako da kyautayi na rahamarsa. To ashe idan kina so ke da mijinki ku zamo haƙiƙanin muminai, to sai kun siffantu da wannan sifa wadda take ta ƙoƙarin gyara ma wa juna abin da ake yi na ba daidai ba, sawawan a addini ko a mu'amala ko a zamantakewa ko ma a rayuwa gabaki ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisi ingantacce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku ba zai zamanto cikakken imani ba har sai ya so ma ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Ashe duk nagartar ki, fatan da kike yi shine me? Ki samu rabauta ranar gobe kiyama. To wannan rabauta kuma ba za ki ji daɗin ta ba, ba za ta zamanto miki cikakken daɗi ba idan ya kasance ke kaɗai ce kika samu wannan rabautar, la'alla mijinki bai samu ba, la'alla ya'yanki ba su samu ba, la'alla makusantanki ba su samu ba. Za ki so ne yadda kuka rayu a rayuwar nan ta duniya cikin kwanciyar hankali da zamantakewa ta ƙauna da soyayya, to a ce ranar gobe kiyama ana tare a rayuwa wadda take ita ce abadiya, rayuwa ta gaskiya. Da irin waɗannan nasoshin da ma wasunsu masu yawa, mace wadda take wayayyiya, wadda ta yadda cewa shari'ar musulunci za ta haska mata komai a cikin rayuwarta, za ya kamata a ce ta sa ma waranta lallai hasken da take ɗauke da shi a rayuwarta na fahimtar abin da ya shafi addini, abin da ya shafi rayuwa, abin da ya shafi mu'amala, to kar ta zamanto ita kaɗai take fa'idantuwa da wannan hasken. Allah subhanahu wataala da ya aiko annabinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ya fara mishi umarni na farko na yaɗa da'awa, me ya ce mishi? Wa anzir ashirataka al-aqrabin.
Allah ya mai umarni da cewa ya nusar, ya kira waɗanda suke makusantansa. To ashe duk tarin iliminki, duk tarin fahimtarki, duk zuwa islamiyyarki, duk kaza duk kaza da kike da shi, idan ya zamanto cewa waɗanda suke kewaye da ke ba sa amfana da wannan hasken da kike tare da shi a tattare da ke, to sai mu ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, domin ba a son abin ya kasance ya takaitu a gare ki ne ke kaɗai. Kuma kamar yadda na faɗa, in an ce ahalin mace ko iyalin mace, to ina tsammanin mijinta shine lissafi na farko da zai fara shigowa, kamar yadda an ce namiji iyalinsa, matar shi ita ce ta farko da za ta fara shigowa lissafi. Da haka yake da kyau mu ƙudire a zuciyarmu kuma mu yadda da cewa lallai muna da rawa muhimmiya da za mu taka a cikin rayuwa da zamantakewar aurenmu da mazajenmu. Saboda idan kika ɗauki rayuwar mace ko ɗan adam ma baki ɗaya, amma bari mu buga misali da mace tunda magana muke yi da 'yan uwa mata. Mace za ta iya tasowa tana shekaru 15, ko mu manta da wannan tunda yanzu ba a yin hakan sosai, mu ce 18, 20, 25, a yi mata aure. A wannan shekarun, in Allah ya kaddara mata shekara 60 ko 55 ko 70 ko ma fi da haka, waɗannan shekarun guda nawa suke a cikin shekarunta? Ashe zaman da za ta yi da mijinta ya fi zaman da za ta yi ko ta yi da wa? Da iyayenta. Sannan tasirin da za a zo a fuskanta na ƙoƙarin kwaikwayon halin juna, da nasan da za a yi wa juna, da sabawar da za a yi, da kwafin ɗabi'un da za a yi, ya fi irin wanda za ki yi a wurin iyayenki. Matuƙar dai wannan mijin ana zaune tare rayuwa wadda take za mu iya cewa ta tsaka-tsakiya, ma'ana ba a nesa da juna sosai. La'alla ana rayuwa mutum ya fita aiki ne ya je ya dawo, amma kuna nan a gida watakila tun yamma in ya dawo magariba, isha'i, dare, a kwana tare a tashi, wani ma sai a zahar zai fita ko kafin haka. Dole ne ku fara kwafiyin ɗabi'un juna ba tare da kun shirya ma hakan ko kun ƙulla niyyar hakan ba, saboda zama na yau da gobe. Shi sa za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya san irin tasirin da ɗan adam yake samu game da abokin zamansa, sai ya ba mu kyakkyawan misali da kyakkyawan ma'aunin da zai fito mana da abin fili na ƙoƙarin samun abokin zama wanda yake nagartacce. Hadisi ne mashhuri wanda kusan ina sa ran kowa ya san shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buga misalin wanda yake abokin zama wanda yake nagartacce da kamar mai sai da turare. In ka zauna tare da shi, in ma dai ka ji ƙanshin turaren, in ma ka siya, in ma kaza. Idan kuma yake ta ɗaya ɓangaren, idan ya kasance abokin zaman ka ba nagari ba ne ba ko mummunan abokin zama, to in ka zauna da shi kamar ka zauna da makeri ne wanda yake aiki da ziga-zigi a makera. Ko dai ka ji zafi, ko ƙauri ya dame ka, ko ma ka iya ƙonewa da tartsatsin wutar da yake fitarwa. To haka ake fatan zamantakewa ta aure ta zama, saboda tasirin da ake yi wa juna ba tare da an sani ba. Ina faɗa ba don son kai ba, sai don wannan shine haƙiƙa. Mata mun fi maza dagewa ta fannin abin da ya shafi neman ilimi, musamman na addini, a irin rayuwar da muke gani yanzu. Mace za ta je islamiyya, za ta bi karatuttuka a gidan TV, za ta yi kaza, za ta ji wa'azi, za ta ji lecture, za ta ji kaza, za ta ji kaza. Wata ba ta yi dan rayuwarta cewa ta zauna ba ta zuwa islamiyya tana karatu ba. Amma namiji fa, za ki iya tara maza 20, 30, wani tun daga ran da ya gama secondary school aka gama dan Islamic studies ɗin nan na makaranta, shi kenan. Shi yana ganin ya gama samun guzurin shi na rayuwa baki ɗaya. Ba zai je makaranta ba, ba zai sa littafi a gaban malami ba sai ɗai-ɗai. To ashe mu da Allah subhanahu wata'ala ya ma wa wannan ni'imar, ya ba mu wannan baiwa ta jure ma neman ilimin addini, mu ne ya kamata a ce mun ɗauki wannan ilimin kuma mun isar da shi ko mun nasar da shi zuwa ga mazajenmu. Ta hanyar ke yanzu kin san wasu hukunce-hukunce la'alla da mijinki bai sani ba, sai ki ƙoƙarin nusar da shi, ki ƙoƙarin nuna mishi. Mace wadda ta san me take yi tana da tasiri sosai a rayuwar mijinta. Tana da tasiri sosai matuƙar ta san me take yi. Ba muna mata ba, mace ta gaskiya.
Shi sa sai ku ga ana buga misali ko ana nuna wasu matan ana cewa wannan ta mallake mijinta, wannan sai abin da ta ce, wannan kaza, ba don komai ba ne ba sai don cewa wannan tasirin da muka faɗa na zamantakewa, sannan kuma ta san kanta, ma'ana a matsayinta na mace a gurin mijinta ta riƙe darajarta a gurin mijinta, sannan kuma ta yi amfani da hanyoyi waɗanda suke sun kamata gurin tasiri a rayuwar mijinta. Sai ki ga da wannan ɗabi'un nata tana nasar mijinta, tana samun tasiri a cikin rayuwar shi da abubuwansa. Sai ka ji ana in an bi ta hannunta zai gane, in ta yi mai bayani zai fahimta, da Allah an ki gaya mishi, in ke kika faɗa zai gane. Ba wai dan abin ba haka ba ne ba, kowa ma in ya faɗa ɗin watakila abin kamar fitowar rana, amma saboda me? Ke wannan falalar da Allah ya baki a cikin rayuwarsa daban take. Da haka in kika riƙe wannan falalar, kika riƙe wannan darajar, to zaki wa mijinki tasiri fiye da yanda kike tsammani. Mu koma mu duba tarihin al'ummun da suka gabata kafin mu. Asiya bintu Muzahim, matar Fir'aun, duk da irin ɗagawa da jabbaranci da kafirci da kangarewa Ubangiji da Fir'auna yi, wanda ta kai matsayin da shi yana ganin ma ba wai ya kafircewa Allah ba, yana da'awa cewa shi Allah ne ma da kansa. Bokayensa da matsafansa suka ba shi labarin cewa sun yi dubansu sun gano cewa za a haifi wani yaro a cikin Banu Isra'il, kuma yaron nan zai zo zai zamanto threat ne a gare ka, ma'ana ƙalubale ne a gare ka da mulkinka. Fir'auna sai ya ɗaukar wa kansa ƙa'ida cewa duk inda aka haifi ɗa namiji a cikin wannan Banu Isra'il, to a kamo shi a yanka a kashe, saboda shi kar a haifan mai damuwar da yake tsoron za ta zama mai barazana ga tabbatuwar mulkinsa da manufofinsa. Duk da irin wannan jabbaranci da kaushi irin na Fir'auna, amma da Allah ya nufa cewa ɗin Annabi Musa za a haife shi kuma zai rayu kuma zai cika alkawarin Ubangiji, sai Allah ya sanya tasirin matarsa Asiya a kansa. Duk wannan ɗagawar tasa, da aka tsunto Annabi Musa, kalmomi nawa ta yi mishi ta yi tasiri, ta yi galaba a kan shi na cewa a bar wannan yaron, kar a kashe shi, mu riƙe shi kamar maɗa a cikin gidanmu, saboda ba mu da yara, ya taso muna ganin shi muna jin daɗi a matsayin ɗan da yake gabanmu. Kalmomi ta yi amfani da su kuma ta ci galaba a kan shi. Wannan Asiya kuma gawa da Fir'auna wanda yake bawa ne jabbari mai ɗagawa. To ashe kenan idan har mace ta san kanta, za ta iya mijinta tasiri akan abubuwa daban-daban a cikin rayuwa. Tarihi cike yake da irin mata waɗanda suka ba da gudunmowa a rayuwar mazajensu. Ba za mu kalli ɓangaren wanda yake na ba daidai ba, sai mu buga misali da ɓangaren da yake na daidai, wanda shine muke fatan ya kasance mana kamar abin kwaikwayo, mudubin da za mu riƙa hasko rayuwar mu a ciki. Mace takan kasance matattara ko wata ma'adana ta samar wa mijinta nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma tabbatar da shi akan hanya ta da'awa da yake kai, hanya ta bin Allah da manzansa. In muka ɗauki Nana Khadija radiyallahu anha wa ardaha, uwar muminai, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko, muka ɗauki gudunmawar da ta ba ma wa annabin rahama lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko masa da mala'ika Jibril ya zo mishi da wahayi na farko a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika a karo na farko, bai taɓa ganin shi ba, bai taɓa jin labarinsa ba, sai ya shiga hali na firgici da tashin hankali da tsoro. Ya taho gida gurin wa? Gurin Nana Khadija. Bai tafi gurin aboki ba, bai tafi gurin baffa ba, bai tafi gurin inna ba, bai tafi gurin kowa ba, gurin matar shi Nana Khadija. Ita kuma da yake dama mace ce wadda ta san kanta, mace ce ba muna mata ba, mace ce mai hankali, mai fahimta, mai zurfin tunani, kuma mai damuwa da damuwan mijinta, kuma ta san yadda za ta bi da mijinta. Yana zuwa, abu na farko da ta fara yi, sai ta samun mishi da nutsuwa daga cikin wannan firgici da ya shiga. Ta ba shi kalmomi waɗanda suke tabbatattu da ya kamata a ce kowace mace ta yi tsayi ta kalli wannan kalmomin, ta yi ƙoƙarin kwafiyin ɗinsa a rayuwarta. Abu na farko da ta fara gaya mishi shine ta ce mishi: "Abshir, fa wallahi la yukhzika Allahu abada."
Ina maka albishir da cewa wallahi Allah ba zai tozarta ka ba har abada. Duk wanda kika gaya wannan kalmar, dole zai tattaro tunanin shi ya da ya saurari me zaki ci. Wannan ta bashi yaƙini da cewa Allah ba zai tozarta shi ba. Sai ta ci gaba da ɗora mishi kyawawan halaye da ɗabi'u da ta san shi a kansu. Kai mai amana ne, kai mai gaskiya ne, kai mai kyautayi ne, kai mai kaza ne, kai mai kaza ne. Kamar waɗannan halayen naka za su kasance kariya ne a gare ka cikin da izinin Allah akan wani mummunan abu da zai iya samun ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu nutsuwa. Bata ƙyale ba, ta ce shikenan, mu bar maganar a haka. Yanzu kuma an bar wannan, an kuma koma neman mafita akan baƙon al'amarin da ya faru. Sai ta ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta je da shi wurin ɗan aminta Waraqat bin Nawfal, wanda ina sa ran cewa kissa ce sananniya, kowa ya santa. To, mahallin shahidin da nake so in nuna mana shine gudunmuwar da mace za ta ba ma wa mijinta akan abin da yake na da'awa ko na tahqiqin ubudiyya lillahi azza wa jalla. Ku duba dai ku gani, ita ce mace, shine namiji. Da ya zo a firgicen nan, bata ce mun shiga uku, shi kenan bala'i ya sauko, ya zami, ya za a yi a zauna, ita ma ta diri ce sai a rasa waye zai taro abin ba. A sai ta yi amfani da hikimarta da basirarta da Allah ya bata da kuma irin tasirin da take da shi ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Don haka ki zamanto mace wadda take matattara ce ta samun nutsuwa da yaye damuwa ga mijinki, musamman idan abu ne wanda yake ya hada da al'amari na aƙida, ya hada da al'amari ne da yake da alaka da Allah subhanahu wata'ala ko yake da alaka da addini. Kar ki daburce, a ki tattaro hankalinki, domin nutsuwarki da tattaro hankalinki guri guda yana daga cikin manyan sabubba wanda yake za su haska muku mafita a cikin al'amura. Mu ɗauki misali na biyu, Ummu Sulaim Ar-Rumaisa Al-Ansari Al-Khazrajiya, babar hadimin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik yake ba da labari da kansa cewa mahaifiyarsa, Abu Talha ya zo neman aurenta. Da ya zo neman aurenta, ita musulma ce, domin ta yi imani da Allah, ta bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin da ya zo neman aurenta. Shi kuwa Abu Talha bai musulunta ba. Yana zuwa, duk da irin kima da daraja ta Abu Talha da babban matsayi da yake da shi a society din, ma'ana a al'ummar a wannan lokacin, wannan bai ruɗe ta ya rufe mata ido ba. Kuma sannan bata ce barin aure ka haka nan ba shi kenan, kai ka riƙe addinin ka, ni in riƙe nawa. A'a, sai ta zamanto mace jakadiya ta alkhairi. Sai ta ce mishi, to ni fa ka san na yi imani, na bi Allah, na bi manzansa. Da haka idan har kana so in aure ka, to ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu aure. Malamai suka ce wannan yana daga cikin sadaki mafi daraja a tarihin musulunci, domin musuluncinsa shine ya kasance sadakin aurenta da shi. To ashe kenan mace tana iya zamantowa ta ƙara tabbatar da mijinta ko ta jawo shi zuwa ga hanya wadda take ta gaskiya, hanya wadda take ta bin Allah da manzansa. Mace tana da tasiri a gurin mijinta ko daidai da ba da shawara ne. Shawarar nan dai da za a bayar da baki, ba wai ta shiga mata taya aikin ko ta ce ga yadda za a yi aikin ba, ta ba da shawari ma. In dai ta kasance mace mai hankali kuma ta yi abin ta hanyoyin da ya kamata, to za a samu wannan kyakkyawan tasirin. Domin wani lokaci za ku yarda da ni idan na ce muku abubuwa na yau da gobe sukan ɗan kubce wa maza wani lokaci, saboda la'alla irin tarin mas'uliyat ɗin da yake kansu, nauye-nauyen da suke kansu. Sai ki wani lokacin al'amarin an zo namiji abin da ya daburta mishi lissafi, ni na rasa ya zan yi da kaza, na rasa ya zan yi da kaza. Ke kuma sai ki ga Allah ya sa miki fahimtar, ke gashi kina ganin abin kamar la'allan aka bi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, cikin sauƙi za a samu mafita akan al'amarin. To in ke kasance mace mai amsa sunanta mace a wurin mijinta, za ki kawo mishi sauƙi ta abubuwa da dama na fannin abin da ya shafi rayuwa da ma addini baki ɗaya. Babban misali, mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Ummu Salama radiyallahu anha wa ardaha, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka fita da sahabbansa daga Madina zuwa Makka domin yin aikin umra.
Mushrikan Makka suka hana su shiga, suka hana su ida wannan ihrami da suka ɗauko. Da haka aka yi kamar iyaka za a ce, aka tsaya a bayan gari, wanda wannan shine sulhul Hudaybiya. Aka yi ka'ida da yarjejeniya da cewa wannan shekarar dai ba za a shiga Makka ba, sai dai a dawo wata shekara. To ya za a riga an ɗauko ihrami, dole za a ida aikin umra. To kuma ga abu ya zama toto gaciya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai ya ce da sahabbansa, ku yanka dabbobin ku, yi aski, ku yanka dabbobin ku. Sai ya koma, sai ya sake leƙowa a karo na biyu, ya ce ku yi aski, ku yanka dabbobinku. Sahabbai sai ba su tashi sun yi ba, ba dan sun raina shi ba, ba dan ba za su bi umarninsa ba, ba dan ba su san daraja da kima da girman wanda yake ba su umarnin ba, sai dan al'amarin ya musu nauyi. Makkan nan garinmu ce ta iyayenmu da kakanninmu, kuma mu ma nan ce mahaifanmu, an kore mu mun koma Madina, yanzu kuma mun taso mun zo ibada ma za mu shiga mu kuma an hana mu. Abin ya musu ciwo da raɗaɗin, suna ganin shi kenan yanzu sai dai mu ajiye haramin mu a nan, mu yanka dabbobin mu, mu aski, shi kenan mu koma Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya koma gurin matarsa Ummu Salama, sai yake ce mata, me yake damun waɗannan mutanen ne? Na ba su umarni sun ƙi su bi. In mace ce wadda bata ƙoshi da addini ba, ba ta da kuma zurfin tunani, sai ta ce raina ka suka yi. Ba haka ba ne? Alhaji in ya kawo cewa yara a kasuwa sun min kaza, sun min kaza, a ce wallahi ƙyale su kai, idan ni ce tuntuni ma na ɗau mataki, an yi kaza, an yi kaza, ki famfa shi, ki zuga shi. Amma da yake ita mace ce wadda take mai hankali, ta samu tarbiyya ta addini, sai ta yi amfani da wannan hankalin nata da fahimta da basirar da Allah subhanahu wataala ya bata. Sai ce, ya Rasulullahi, je ka fara yi kai, ka fita yanzu su ga ka je ka yi askin ka kuma kayan ka dabbarka, magani me za su yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fita yana yin wannan, sai sahabbai kowa ya miƙe, ya san cewa shi kenan, tunda annabi ya yi kawai shi kenan, magana ta ƙare. Suka zo aka yi ta yi, aka yi ta yi, har a cikin ruwaya daga cikin ruwayoyin hadisi suke cewa abin sai ya zamo kamar muzahama, kamar ana rigegeniya ma, kowa so yake yi yayi. Wace ce ta ba da shawara? Mace ce. Ashe zaki iya tasiri, zaki iya tasiri. In muka koma daga baya, mu ɗauki tarihin Annabi Ibrahim da iyalansa, matarsa Hajar alaihi salatu wassalam, mahaifiyar Annabi Ismail. Lokacin da Allah ya mishi umarni da cewa ya ɗauke su ya je ya kai su garin Makka, bigiran inda Ka'aba take yanzu tun kafin a gina ta, fi wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya ɗauke ta ya kai ta nan gurin. Ba gida gaba ba gida baya, sahara ce fetal. Wanda ya san me ake nufi da sahara, yashi ne, rairai ne wanda yake da ɗaukan zafi, ba ruwa gaba ba ruwa baya, ba gida ba ɗan adam. Ya kai ta nan gurin, ya dire ta daga ita sai ɗanta. Da ya ajiye ta a wannan gurin sai ya juya. Me ta ce mishi? A nan za ka banni ni da ɗana saboda baka jin tausayinmu, saboda ka biyo matarka saboda kishinta? Bai ce haka ba, ta ce haka ba. Abin da ta fara tambayar shi shine, Allahu amaraka bi hadha? Allah ne ya maka umarni da ka ban mu a nan gurin? Annabi Ibrahim sai ya daga kai, alamar ne eh, Allah ne ya umarni da mu. Kai tsaye bata ce nemo mana sauƙi ba. To ya za a yi haka duk irin yanayin nan da muke ciki a kani nan gurin, a nemo min sassauci, a ɗauke ni daga nan a kai? Ba surutu ba ja, sai ta taya shi tabbatar da umarnin Allah. Balma da ƙari sai ta ce to Allah ba zai tozarta mu ba, je ka. Saboda ƙarfin aƙida. To ku duba irin wannan misalan wanda da yawa yawan su yanzu da za mu zo mu ce misali mu ba wannan speaker, mu ba wannan speaker, za mu ta samun misalai na mata da suka yi wa mazansu tasiri a rayuwa ta addini, tasiri a ɓangare na aƙida, tasiri a ɓangare na zamantakewa, tasiri na kawo gyara. Sannan kuma a ɓangaren ɓarnan ne su ma suna nan da yawa, amma mu muna kallon ɓangare wanda yake na alkhairi, domin da shi muke so mai kwaikwayo. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ku yi ƙoƙari ku yi kamanceceniya da su ko da ba ku zamanto irinsu ba, domin kamanceceniya da mutanen kirki rabauta ne. Da haka yake da kyau mu riƙa komawa irin waɗannan tarihin na magabatan wannan al'umma, Zaratan mata masu hankali wanda suka ba ma wa addini da ci gabansa gudunmowa da irin tasirin da suka yi wa mazajensu gurin ƙoƙarin tabbatar da kalmar Allah a ban ƙasa domin ya kasance mana abin kwaikwayo, abin koyi.
Kin samu gaba yanki a ɗan tsaya kawai.
Na'am?
In kin samu gaba yanki ɗan tsaya, in kuma sauran kaɗan ne ki ƙarasa.
To. Ana min alamar lokaci. Da haka a gurguje, wanda wannan ita ce kusan za mu ce gundarin maganar da ta tara mu a nan. Duk wannan shimfiɗa ce don ba wai dan ba ku sani ba ko ba ku yadda ba, sai dan mu ƙara tabbatarwa da junanmu cewa muna da damar kuma za mu yi tasiri. Kuma sannan insha Allahu ta'ala fatanmu shine nagartar da duk take tare da kowace mace to ta kasance ta nashi mijinta, saboda ta yadda cewa ɗin za ta iya, kuma insha Allahu yin hakan yana da tasiri. Babban abu wanda yake mai muhimmanci a rayuwar ɗan adam shine wajabci. Da abin da Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wa ɗan adam a rayuwarsa, to wannan abu ne da mutum bai isa ya kauce masa ba, umarninsa ne dole ya bi. Abu na farko shine me? Menene wajibi na farko da yake akan kowane bawa mumini ya kula da shi bayan kalmar shahada? Shine al'amari na sallah. Ba za a ce ina son kai ba, amma zan faɗa ne saboda haƙiƙa ne. Mata mun fi maza kula da abubuwan da suke na ibada. Can na ce karatu, yanzu kuma na ce me? Ibada. Ibadan nan da kike yi da kula da sallan nan da kike yi a kan lokaci da tsai da ita, to ki yi ƙoƙarin in har kin fuskanci cewa abokin zamanki yana ɗan wasa daidai da sha'ani na ibada, musamman sallah, to ki nashe shi. Ba wai da hujumi ba, ma'ana da fito na fito. Shikenan ke kin je kina zuwa islamiyya, kin sauke ahalarinki da su ishmawi da arba'una hadis da kaza da kaza, ko ɗalibar malam wane ce, ko saukakkiya ko mahaddaciya ko kaza, shikenan sai ki riƙa wa miji kallon biyu ahu. A'a, ba da haka ba. Duk waɗannan matan da muka ba da lissafin su a baya ba da fito na fito suka yi tasiri ba, sai da me? Kwantar da kai da bin abubuwa ta hanyar da ta kamata da amfani da lafuzza waɗanda suka kamata kuma a lokacin da suka kamata. Da haka ki zamanto mai sa ido ce akan abin da ya shafi harkar addinin mijinki, ta yanda in kika fuskanci akwai wani abu na tasgaro ko na rashin cikar sallarsa ko rashin yinta akan lokaci ko rashin aikata ta kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya koya, to ki san hanyoyin da zaki bi ki mishi tasiri, domin sallah ita ce rukunin da abu na farko da bayan tauhidi za a yi wa ɗan adam hisabi a kansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ta gyaru to ana sa ran dukkanin al'amura za su gyaru. Ki ƙarfafi mijinki wurin neman ilimi. Mun sani maza suna da abubuwa da yawa, akwai kasuwa, akwai neman me za a ci, me za a sha, me za a sa, duk nauyinmu da na 'ya'yanmu yana kansu. To amma kuma hakan ba zai bayi zuwa ga cewa a watsar da abin da yake na neman ilimi na addini da yadda za a bauta wa Allah ba. Mafi ƙarancin abu shine yanzu Allah ya sare mana, ya kawo mana sauƙi a al'amura. Wayoyin nan da muke riƙe da su a hannunmu, za ka iya buɗewa ka saurari karatuka na malamai da tunatarwa ta malamai. Yana tafiya ofis ko yana tafiya kasuwa ko wurin aiki zai kunna ya ji, a gida zai dan kunna TV ya ji, ko bai so wani lokaci idan ya dan shigo sai ki dan kamo Sunna TV ki dan kunna, ki dan kamo Africa TV inda ake tunatarwa ta addini. Yana dan cin abinci yana ji, yana tsinta. Kar ki ce baya ji, zai ji ko baya so wata ranar abin zai shiga kanshi. Yau da gobe, yau da gobe yana ji, zaki samu ki mishi tasiri a haka. Ki yi ƙoƙari ki zamanto jakadiya ta alkhairi gurin gyara ko tabbatar da mijinki akan ƙulla kyakkyawan mu'amala ta kyautayi da girmamawa tsakaninsa da mahaifansa. Duk wani arziki da duk wani alfarma da zaki samu a gurin mijinki, wallahi zai zamo ninkin ba ninkin ma dama mijin nan naki yana bin iyayensa sau da ƙafa. Da haka kar ki zamanto irin matan nan mugaye masu ƙoƙarin raba mijinsu da iyayensu, musamman janibin uwa. Saboda wani lokaci son kanmu yana ɗan yin yawa. Mata sai ki gani wasu sun ɗauki uwar miji kamar abokiyar faɗa, kamar kishiya, kamar wadda zaki ji ƙyashi in an mata alkhairi, ki ji zuciyarki tana ƙuna in an kyautata mata, ki ji kaza. Wasu in sun samu dama sai su gina katanga tsakanin miji da mahaifiyarsa. Kina son shi a haka? Babu soyayya. Soyayya Cikakkiya ita ce ka so wa ɗan uwanka rabauta da samun nasara a rayuwarsa ta duniya da kyakkyawan makoma a lahira. To kuma mun sani cewa shi a matsayin shi namiji ba yi da wanda hakkinsa yake mai nauyi a kai na cewa ya kyautata mishi kamar mahaifiya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma wa sahabin nan da ya zo tambayarsa cewa wane ne ya fi kyautatuwa da in kyautata masa a mu'amala, sai da ya ambata mishi uwa mace so uku, sannan ya ambata mishi namiji. To da haka ki zamanto makamashi na alkhairi wurin kyautata alakar mijinki da mahaifansa. Kar ki ji kyashin abin da zai musu, kar ki ji takaici, domin da ba dan su ba da baki same shi ba, kuma da ba dan sun tarbiyyance shi kyakkyawar tarbiyyar da ya kafu har ya zama wani abu, watakila da baki gan shi a burge ki ba. So da haka uwa tana da daraja ta musamman da kima da ya kamata a ce kowace macen aure ta taimaka wa mijinta gurin tabbatarwa da uwa wannan daraja da Allah subhanahu wata'ala ya bata. Ki yi ƙoƙari ki riko da hannun mijinki wurin tabbatar da zumuncin shi tsakanin shi da 'yan uwan shi, domin zumunci dole ne. Zumunci dole ne, mun san falalar shi, mun san a irin roman da Allah subhanahu wata'ala ya tanada wanda suke riko da harka ta zumunci. Kar ki kasance kin shiga tsakanin mijinki da yan uwansa ko kannansa ko yayyansa ko kaza, ki zamanto kin gina shinge tsakanin shi da su na fahimta, ko ki zamanto kin hana su wani samun alkhairi daga gare shi. Wannan duka yana daga cikin munanan ɗabi'u da wasu matan suke da shi, kuma zai zamanto kin ja mijinki ne zuwa ga halaka a irin wannan abin da kike yi. Ki kasance mace wadda za ta zamanto tana nuna wa mijinta dukkanin wata sifa ta adalci a wurin mu'amalantar ta tsakaninta da abokiyar zamanta in har tana da ita. Wasu matan in kishi ya rufe musu ido, ba damuwarsu ba ne ba rabautan miji, ba damuwarsu ba ne bai daidai. Abin da yake damuwarsu kawai shine su su samu abin da ransu yi musu daɗi. Miji ya yi daidai ko bai daidai ba, ya saba wa Allah ko bai saba wa Allah ba, kawai ita dai ta ga komai ita ce abin nan da ake cewa oga at the top, kawai ita ita ce a sama, ta fi kowa ta eh. Na sani duk inda aka ce mace biyu ta haɗu, to dama ai shine kishin ko kowa tana so ta ga ita ce mai babban matsayi a wurin miji. To amma kar ƙoƙarin neman wannan babban matsayin ya sa ki ja miji ki tura shi zuwa ga rashin adalci wanda zai saman mishi mummunan sakamako ranar gobe kiyama. Wannan baya daga cikin adalci da ƙauna ta hakika ta zamantakewar aure. Duk abin da za a yi, ke dai karki yadda ki siffantu da zalunci, kuma karki bari mijinki ya yi zalunci. Ki iya bakin ƙoƙarin ki ta hanyoyi da suka kamata. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwa da suke na wajibi da ya kamata a ce mace ta lura da su a yanayi na zamantakewa na auratayya tsakaninta da mijinta, kuma ta yi riko da hannunsa wurin tabbatar da wannan. Akwai sauran abubuwan da suke kamar za a iya ce musu nawafil ne ko sunan ko mustahabbat na zamantakewa ta yau da gobe, kamar abin da ya shafi salloli na nafilfili, kamar abin da ya shafi azumi wanda yake na nafilfili, sadaka da kyautayi ga mabukata da yan uwa a cikin dangi, kyautata mu'amala da makota, kyautata mu'amala da abokai da sauran abokan mu'amala da zamantakewa na yau da gobe. Wannan ma za ki iya tasiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a ta musamman ga matar da ta tashi za ta yi sallar dare kuma ta tashi mijinta domin su yi wannan sallar tare. Sannan kuma ya yi addu'a ga namijin da ya tashi zai yi sallar dare nafila kenan, qiyamul layl, domin san babu sallar dare wacce take wajiba, ko ba haka ba? To ya tashi zai yi sallar dare, ya tashi matarsa domin su yi wannan sallar daren tare. Idan kina so ki dace da addu'ar manzo sallallahu alaihi wasallama a gare ki kai tsaye, to ki tabbaka wannan sunnan a cikin zamantakewa ku da rayuwar ku da mijinki. Wannan kuma shi zai nuna miki ashe ba wai shi ne kaɗai ake so ya nuna alkhairin abu ba, domin inda shi kaɗai yake so a nuna alkhairin, to sai a yi mishi magana shi shi kaɗai, da annabi ya tashi sai mai addu'ar shi kaɗai ya shiru, amma sai aka haɗa hadda ke domin ke ma za ki iya tasiri. Abin da dai nake so mu fahimta yan uwa shine alkhairi dukkanin alkhairi, ƙauna dukkanin ƙauna, aminci da son juna dukkanin aminci da son juna yana a cikin ka ja ɗan uwanka zuwa ga hanya wadda take ta Allah da manzansa. Babu wani gata, babu wata soyayya, babu wani jin kai, babu wani I love you, wani wacece duk da za a yi, duk yana bayan menene? A kama hannun juna, A bi hanyar Allah da manzansa. Da haka in kina son mijinki, kina ƙaunar shi ƙauna ta haƙiƙa, to ki yi ƙoƙari ki kamo hannunsa zuwa ga hanyar Allah. Wannan shine ƙauna ta haƙiƙa, kuma ita ce soyayya ta haƙiƙa da insha Allahu za ta bayar da kyakkyawan sakamako da kyakkyawan makoma ranar gobe kiyama. Malama tun ɗazu ta ce a dakata saboda lokaci ya ƙure. Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a cikin kaɗan ɗin nan da muka iya ambatawa, ya sa mu amfana baki ɗaya, ya sa mu yi tarayya da ni da ku baki ɗaya a cikin lada. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Barakallahu fiki wa
A gudu, a gudu, a gudu, a gudu.
Allahumma anfa'na bima sami'na ya rabbal alamin. Muna masu gode wa Allah subhanahu wataala da ya tara mu a wannan yammaci na Juma'a da wannan baiwar Allah wacce ta kawo mana ziyara a wannan gari namu na Gombe, shugabar Nisa'us Sunna ta Kano State. Da fatan Allah ya saka mata da alkhairi, Malama Zainab Ja'far Mahmud Adam ko? Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon aiki da abin da ta gaya mana. An mana nasiha a taƙaice, amma gamammiya a cikin rayuwarmu. Dukkan mace da ta ɗauki wannan nasihu za ta zama mace ta gari a gidanta. Da ba taken lecture shi ne ki zamto mai cetar mijinki,